Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Kuma muna babi na 9, wato tunani da nazari kukan kurciya ma jawabi ne. Duk wanda ya fahimci bambancin da yake tsakanin kwano da abin da yake cikinsa, to ya samu isasshen ilimi. Shirin da ya gabata kun ji inda muka tsaya, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya ɗin. Algus da sauran ha'inci ko waɗanne iri ne, har da na halaye, suna daga cikin miyagun ɗabi'un da ake illatar mutane da su. Akwai masu yin algus a maganganunsu da harkokinsu, sai ka rantse su ne daidai, ka kuma halaka wajen amfani da su a gaba. Sai ka ji wasu na wa'azi cikin abokansu ko a wata walima an gayyace su, amma duk ɗabi'un kirkin da suke magana a kai ba halayensu ba ne. Sai ka ga mace mai tsarin siffa, ashe duk kayan kanti ne. Sai ka ji an ce Galadima ya zo, ashe Galadiman 'yan banga ne. Ko ka ga agogo kamar mai tsada, amma na giri ne. Ga dai misalai nan barkatai. Wani mawaƙi mai hikima Jan Kiɗi yana cewa, holo ko hadarin kaka, duba shi da kyau, duba ka gani. Wato ga hadari ya kai hadari, amma babu ruwa a cikinsa. In aka daka ta tasa, sai dai a mutu da yunwa. Wasu kuma ka ji magana tiryan tiryan har da rantsuwa a cikinta, amma kuma mafi rantsuwa mafi ƙarya. Haka za ka yi ta tarawa ga mutane masu yawan gaske, har da wasu malamai da sarakuna da shugabanni da masu kuɗi da 'yan kasuwa da ma'aikata da 'yan siyasa. Yawancin rigunan da suka sa ba su dace da su ba, amma mutane sun kasa ko sun ƙi bambancewa tsakaninsu don a san na kirki a san na banza. Addini shi kansa, musamman na Islam, yadda wasu mutane suke ta fassara shi cikin jahilci, ba haka yake ba. Sai ka ga musulmi amma ya zubar da halayen musuluncin. Kaga wanda kake makala kafirci, shi ma kuma bai ɗau ɗabi'un kafircin ba. Idan ka nazarci mutane a cikin addinansu, sai ka rasa inda za ka sa wasansa a hakika. In kai ne alƙali, a ina za ka ajiye wancan munafukan musulman? Shin furuci kaɗai ya imani da Allah ɗaya ne kuma Muhammadu manzansa ne shi ne zai kai shi ga tsira? Ko furucin haɗe da ayyukansa na tabbatar da ingancin furucin ne za su nuna shi mai cikakken imani ne akan hanya miƙaƙƙiya? A musulunci mun san ayyuka su ne suke nuna gaskiyar furucin. Wanda ya furta amma kuma ya ƙi aikatawa ya zama munafiki. Amma Allah subhanahu wata'ala ba ya raina aikin mumini ko mai ƙanƙantarsa. Don haka mai raina aikin alheri ko mai ƙanƙantarsa bai san asarar kyakkyawan sakamakon da yake yi ba. Mun ji Hausawa suna cewa ɗan hakkin da ka raina shi ke tsone maka idanu. Ko menene haƙƙin, ko na alheri ne ko kuma na sharri, domin ma'aunin Allah subhanahu wata'ala suna da yawan gaske. Wasu abubuwa ba yadda kake zaton su suke ba. Ga wata kisa mai ma'ana don misali. An yi wani babban malami a wata ƙasa a cikin tarihi. Mutum ne mai son Allah, mai kuma hidima addini da kyawun ɗabi'u. Wata rana sai Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'ika Jibrila domin ya masa albishir da gidan aljanna. Wannan malami ya yi matuƙar farin ciki da cikakken godiya da wannan albishir da aka kama masa. Amma da ya nutsu sai ya tambayi mala'ikan, mai Allah subhanahu wata'ala ya amfani da shi a cikin hidimomina na ibada da ɗabi'una na kirki ya min kyauta muhimmiya? Da mala'ika ya dawo sai ya ce masa ba ɗaya cikin waɗannan. Dalilin kawai da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya maka wannan kyauta shine, akwai wata rana kana alwala sai ƙuda ya sauka akan hannunka, ya sha daga danshin ruwan da yake hannun naka, baka kore shi ba. Wannan kawai ta sa Allah subhanahu wata'ala ya maka rahama ya kuma baka aljanna. Malam ya yi mamakin wannan abu, tare da ƙasƙantar da kai ya sake tambayan mala'ika, to sallolina da sauran ibaduna a me suka tashi? Da mala'ika ya dawo sai ya ce masa, idan aka haɗa dukkanin sallolinka da sauran ibadunka ba za su iya sai maka idonka ɗaya ba. Idan kuma ba ka da idanun, to ba za su sai maka ko kunnuwanka ko ƙafafunka ba, ballantana ma ƙwaƙwalwarka, ballantana kuma halittarka gaba ɗaya da kawo ka wannan duniyar har ka san akwai wanda ya halicce ta. Malam ya ɗaga kansa sama ya ce, Allahu akbar. Allah subhanahu wataala shine mai yin abin da ya so akan dalilai da ma'aunan da suka dace da irin ɗaukakarsa.
Ashe wasu abubuwan da mutum ya raina na alheri ko na sharri suna kuma da irin nasu muhimmancin da sakamako a wajen mahaliccinsa. Ba shakka wasu abubuwa ba yadda muka fahimce su suke ba. Haka kuma ashe sharri kankani ya iya kai ka ga halaka babba. Ina masu fyaɗar jakuna kamar an aiko su? Ina masu ƙwace yara alawarsu? Ina masu koran mage ta roƙe su? Kada ku rena muhimmancin waɗannan wajen mahaliccinsu. A wajen Allah subhanahu wata'ala babu bambanci tsakanin zahiri da baɗini. Yana sanar da sirrin kowannensu, domin dukkaninsu a tare da shi suke, kuma shi ne mai iko da su a kowane lokaci. Mu ne jahilai waɗanda zahirin ma ban fahimce shi sosai ba, kuma har yanzu ba mu san haƙiƙaninsa ba. Sai mun da za mu fahimci kaɗan. Sanin haƙiƙa ba shakka sai Allah subhanahu wata'ala, domin shi kaɗai ne ita, wato shi kaɗai ne tabbatacce. Duk wani abu gashi nan ne dai kawai tamkar a mafarki yake. Idan muka yi zurfin tunani da auna abubuwa, lalle mu yi al'ajabin wannan rayuwa tamu, lalle mu yi tambaya, anya ko ba a cikin wani gagarumin mafarki muke ba, har da Allah ya tsara abubuwa? Shi kaɗai ne fa tabbatacce. Me ya bambanta zahirin farka mu da zahirin mafarkinmu? Barcin kawai shine bambanci. A wasu lokutan ma sai mai mafarki cikin farkawa tamu mu ga abubuwa tamkar a mafarkin, nan ko idanunmu biyu mu rasa yadda aka yi, sai mun yi zurfin tunani sannan za mu fara fahimta. A gare mu zahiri daban take da baɗini, wanda ba mu da sani ko ƙanƙani a cikinsa. A zahirin sai mun duba mun natsu sosai, sannan za mu iya fahimtar wani abu wanda zai amfane mu. Idan ba mu yi la'akari ba sai mu dulmiya cikin duhu, zahirin ta zame mana baɗini. Da wannan ta faru kuwa shikenan mun shiga wahala, kafin a fita an cutu. Rashin bincika mutane da sauran abubuwa suke sa mu zaɓi na banza, suke sa a ci mu da buguzun, suke sa mu girmama raunanan shugabanni, suke sa mu cikin ɓata, suke sa mu cikin ƙangin rayuwa iri-iri. Wasu mu ba su da ma'aunin inganci, saboda haka sai su kai daraja ga wanda ba shi da ita, su kuma hana mai ita. Wasu da an ce ai wani digirinsa biyu, shikenan sai su maishe shi wani babba. Wasu da an ce ai shine sarki, sai su faɗi gabansa irin yadda ba sa yi a gaban Allah subhanahu wata'ala. Wasu da an ce ga mai kuɗi can, shikenan sai su saduda su zama yaransa. Wasu da an ce na gurgu ne, sai su ɗauka ba shi da wani amfani. Wasu da an ce wallahi sai su yadda. Waɗansu da sun ga mara galihu sai su tsane shi. Duk waɗannan ba lallai ne a ce sun cancanci amincewa ko ƙi haka ba. Cikin rashin sani da rashin bincike sai ka kuskure a wajen ajiye mutane a matsayin da ya cancance su. Irin wannan takan sa wasu su yi da na sani, takan kuma kawo al'umma asarar mutane ingantattu waɗanda suka cancanci a ba su amanar shugabanci. An yi wani mutum baƙo a wata unguwa wanda ba ruwansa da shiga harkokin da ba nasa ba. Kullum yana kaɗaice yana sha'aninsa wanda shi kaɗai ya fi sani. Talaka ne shi ƙwarai, amma ba roƙon kowa abinci. Saboda haka sai jama'a unguwar suka ɗauka mahaukaci ne shi, ganin yadda tsarin rayuwarsa yake. Wasu lokutan ma yara har dariya suke masa, manya na gani. Wannan bawan Allah dai bai taɓa ƙorafi ba. Wata rana ɗaya daga cikin maƙwabtansa ya tafi haji. A yayin da yake ɗawafi sai ga wannan mutum shi ma yana ɗawafi, amma a cikin kamanni da tufafi masu kyawun gaske da ban sha'awa. Wannan abu ya bashi mamaki ƙwarai da gaske. Ya ce a zuciyarsa, ko wannan mutum da muke zaton mahaukaci ne ko ma wali ne, yaushe ya zo maka? Ashe yana da halin tafiya har nan? Da ya gama ɗawafinsa sai ya tsaya daidai bayan muƙamin Ibrahima, yana jiran wannan mutum ya gama nasa ɗawafin. Da shi ma ya gama ya kuma iso wurin, sai wannan makwabci ya gaishe shi gaisuwa ta girmama. Mutumin ya amsa cikin natsuwa da haiba a fuskarsa. Wannan makwabci ya ce, ka gafarce ni malam, wallahi rashin sani ne ya sa ɗabi'unmu game da kai suka zama haka. Malam ya ce, ba komai, amma dan Allah ka rufa min asiri, kada ka faɗa kuwa a gida cewar ka ganna ana. Makwabcin ya amsa zai yi hakan, ya kuma roƙe shi ya masa addu'a, shi kuma ya amsa. Da wannan alƙawari suka rabu, kuma bai taɓa tona asirin ba. Bayan 'yan shekaru da dawowarsu sai makwabcin ya kamu da ciwon ajali. Don haka ya shaida matarsa cewar lalle in rai ya halinsa Wannan malami yake so ya masa sallah. Matar ta yi mamaki har tana zaton ko zafin cuta ne ya sa shi wannan buƙata ta cewar mahaukaci masa sallah. Ya sanar da ita ba haka ba ne. Sannan ya tilasta mata ta yi alkawari akan haka. Da ya rasu sai matar ta shaida duk 'yan uwansa wannan wasiya tasa. A ta ga sun fusata sai ta ce musu ita kam ta yi wa mijinta alkawarin cika wannan buƙata tasa. Lalle wannan mutum ne zai sallace shi, ko wasu sun yadda ko ba su yadda ba. Da suka ga ba da za su sai suka haƙura, suka aika wannan mutum saƙon wasiyar mamacin. Mutumin ya shiru sannan ya ce, kun tabbata haka ya buƙata? Suka ce haƙiƙa. Da aka zo sallah, mutum ya shige gaba ya fara yi wa mamacin sallah. Sai jama'a suka ringa ganin wani haske har da gizo-gizon Ka'aba a cikinsu, wato tamkar a alharam suke yin wannan sallah. Yawancinsu suka ruɗe cikin al'ajabin wannan abu. Bayan jana'izar sai suka hanzarta suka dawo gida domin su ziyarci wannan waliyi. Amma da suka iso sai suka tara ya bar gidan, ya bar unguwar, ya bar garin ɗungum. Ba sake ganinsa ba. Suka yi ta cigitawa, amma ina. To ina masu raina mutane domin ba su da galihu a idanunsu? Ina masu wulaƙanta maƙwabtansu ko masu koran masu nema a wurinsu domin sun zaci waɗannan mutane ba su isa ba? A ɗaya gefen kuma idan ka ba halaye da yanayin rayuwar wasu, ka ce za ka auna waɗansu mukamai ko darajoji ko adajen duniya da wasu suke da su, to idan za ka iya zurfi cikin zukatan masu, mai yiwuwa ne ka tarar cewar su kansu ba jin daɗin suke yadda ka zata ba. Tara adajen duniya daban yake da tara jin daɗin duniya. Wasu abubuwa kana hango su ne daga nesa kawai, sai ka zo kusa za ka san ba haka suke ba. Idan ka ji masifin da wasu suke ciki, duk kuma saboda abin da suka tara, to sai ka gode wa Allah subhanahu ta'ala, kai baka tara waɗannan abubuwa ba. Wasu masu kuɗin kuɗin ne jidalinsu, wasu masu sarauta ita ce wahalarsu da taraddadinsu. Wani kuɗinsa ko mulkinsa ne za su kai shi kurkuku ko ma lahira. Wasu kuma su ne suke ja musu bakin jininsu, wasu kuma su ne hanyar nisantarsu da Allah. Wasu gasa ana ganin babu irinsu a dukiya, amma bashin da yake kansa ya fi ƙarfinsu, ba wanda ya sani. Wasu sun ɗauko rigingimu iri-iri, ba su san inda za su kai su ba. Wasu sai sun mutu magada za su shiga rigima. Wasu masu son sarautar Allah Allah suke iyayen nasu ko ƴan uwansu su mutu domin su gaje su. Wasu ma su ne sanadin mutuwar iyayen nasu. Wasu ga kuɗin baja-baja, amma talauci ya ci ƙarfinsu. Wasu ga sarautar baja-baja, amma nagarta ta fi ƙarfinsu. Wasu muna ganin ba abin da ba su da shi, amma su suna ganin ba su da komai. Wasu kuma hankalinsu na can akan wasu abubuwa da suka rasa, sun manta da waɗanda suke da shi. Wasu duk kuɗinsu da mulkinsu ba su da cikakken lafiya. Wasu ma ba mai ƙaunarsu ko da a cikin zuri'arsu. Ga wani can ya tara abinci a rumbu, amma ya kasa cin ko ƙwaya. Wani ga littattafan ilimin nan, amma duk ɗabi'unsa na jahilai ne. Wani ga sarauta amma zuciyarsa a ƙuntace. Wani ba abin da bai mallaka ba, amma kuma ba shi da komai, ko kuma kullum cikin baƙin ciki, zuciyarsa a ƙone don wasu dalilan da ba sani ba. Wasu da yawa kai ne abin sha'awarsu saboda lafiyarka ko saboda 'yancinka ko saboda iliminka da azancinka ko saboda farin jininka ko saboda yakanarka da kyawun zantukanka ko saboda wani rufin asiri da suka hango tare da kai wanda sun san ba su da shi. Mutum shi kaɗai yake iya fassara kansa daidai, sai dai in zai munafunci kansa da kansa. Wanda ko ya munafunci kansa to babu wawa irinsa. Lallai ne mutum ya san kowa ya shi, ya kuma sanya tsakaninsa yake da Allah subhanahu wataala. Mutum shine kaɗai mai iya hangen rayuwarsa, ya shirya ta yadda yake ganin za ta dacewa da shi. Mutum shine kaɗai ma'aunin kansa na gaskiya. Amma a yadda wani ke hango wani ko wasu, da yadda wani yake auna wani ko wasu, da yadda wani ke zaton wasu abubuwa, duk ya iya tarawa ba haka suke a ainihinsu ba. Nazarin wani daban kuma ya ba da wata ma'anar daban. Haka ake tafiya har su cikakken nazari da aunawa sun fito da gaskiyar tsarin mutum da ingancinsa. Don haka ya zama wajibi mutum ya kasance mai yawaita tunani da zurfin nazari akan komai, musamman ma a halayen da ya samu kansa a ciki.
Kada mutum ya saurin hukunta mutanen da bai nazarta ba. Kada mutum ya saurin kyamar mutane domin a idanunsa ba su cimma awansa ba. Masu iya bambance abubuwa cikin haƙuri ba da gaggawa ba, su ne za su iya sarrafa su su kuma ci moriyarsu yadda ya kamata. Masu iya bambance abubuwa su ne za su iya jawabi akan abubuwa yadda ya dace da kowannensu. Ko a cikin mutane ne ka iya bambance halayensu da bukatunsu, to za ka fi iya zama da su. Haka ma dabbobi, idan ka ce yadda za ka shaƙata a bayan tinkiya, haka za ka yi a bayan jaki, to ko wata ran ka sha harbi. Yawancin abubuwa ba yadda suke muke ganin su ba. Lalle a duba sosai a cikakken nazari. A wani zamani can cikin tarihi an taɓa yin wani mashahurin malami mai ɗimbin ilimi, sannan ga jama'a da almajirai masu yawan gaske. Akan je neman ilimi iri-iri wurinsa, har da kimiyya, azanci da hikima daga ko'ina wannan ɓangare na duniya. Amma duk lokacin da mutane suka tambaye shi asalin wannan ilimi nasa, sai ya nuna musu wani ƙaton littafi yana cewa duk ilimin nan nasa yana ƙunshe a cikin wannan littafi ɗaya tak, wanda yake a adane a cikin turakan littattafansa. Da Allah ya masa rasuwa, sai magada da ɗalibai suka yi hanzarin ɗauko wannan muhimmin littafi don kwaɗayin fahimtar ilimin cikinsa. Suka fara buɗe shafukan wannan ƙaton littafi ɗaya bayan ɗaya, amma ba abin da aka rubuta cikinsu. Sai da suka iso kusan ƙarshen littafin suna al'ajabin wannan abu, sannan suka tarar da shafi ɗaya tak da rubutu bai fi layi uku cikinsa ba. Abinda kawai aka rubuta a cikin wannan shafi shine, duk wanda ya fahimci bambancin da yake tsakanin kwano da abin da yake cikinsa, to ya samu isasshen ilimi. Ba shakka wannan abin mamaki ne, kuma wannan magana tana buƙatar zurfin tunani. Kamar yadda muka fara tun farko, bari mu nanata cewar wannan kwano ya iya zama komai, abin da yake cikinsa ya iya zama komai. Duk magana ta fahimtar bambanci ne, amma fa ba bambanci cikin hanzari da rashin tunani da nazari ba. Misali, idan ka fahimci bambancin duniya, in ita ce kwanon, da al'ummar da suke cikinta, ba shakka ka samu ilimi mai amfanin gaske. Idan ka fahimci bambancin addinin Islama da musulman da suke cikinsa, za ka iya riƙe addininka komai rintsi, ka kuma zama musulmi na gari. Ba za ka rena addininka don ka ga yadda wasu musulmai suke watsar da shi ba, domin tuni ka bambanta su. Amma idan ka ɗau ɗabi'ar wasu musulmi ka ce wannan shine musulunci, to ba shakka ba za ka san musulunci ba. Idan kuma ka fahimci bambancin dukiya da masu kuɗi, to rayuwarka za ta fi zama mai gamsuwa, domin za ka san yadda za ka sarrafa ta in ka same ta, da yadda kuma za ka iya ƙuƙutawa a rayuwarka in baka same ta ba. Idan ka fahimci bambancinka da sauran jama'a, to za ka iya zama da su lafiya, domin za ka san abubuwan ƙinsu da na san su, da waɗanda za su iya yi da waɗanda ba za su iya ba. Haka kai ma dangane da su. Duk magana ta nazarin bambanci ce, domin kada ka hautsina tunaninka ka shiga cikin ɓata. Idan halayen mutane na gari da ƙoƙarinsu da fafutukarsu su ne ma'aunanka, ba dukiyarsu ko muƙaminsu ba, to ba shakka ba za ka yi kuskure a kansu ba, ko ba za ka wahala a banza a kansu ba. Wasu sai ka ga abin da kawai suke takama da shi shine asalinsu, wato su 'ya'yan wane ne, amma fa ba su da wata martaba daban wadda tasu ce ta kansu daga ƙoƙarinsu. Duk wanda ya jingina da asalinsa amma shi kansa bai zama komai ba, to ya zama wawa. Mafi muhimmanci a gare ka shine waye kai a zahirinka da baɗininka, me kake yi. Lalle mutane su yi la'akari da haka. Idan ka iya bambancewa tsakanin furuci ko wa'azin da wasu ke yi da kuma ayyukansu da halayensu, to za ka fi saninsu a cikin kamanninsu na ainihi, ka kuma auna su. Kada kyawun riga da iya zance su ruɗe ka kai saurin amincewa. A iya damfararka, amma kada tsofaffin tufafi su sa ka kori mai wa'azi, domin watakila shi ne mai faɗar gaskiya. An fi jin gaskiya a bakin yaro da wawa, amma ba su ne suka fi kowa hankali ba. Wasu abubuwa ba shakka ba yadda suke ake ganin su ba. Ko sama ka ɗaga kanka, taurari kawai za ka gani. Idan baka iya bambancewa da zurfin nazari ba, ba za ka san hikimomin Allah subhanahu wata'ala ba. Ba za ka san kai ma a saman kake ba.
Ba za ka san rana a yadda take minti 8 da suka shige ka ganta ba. Da al'umma tana bambance abubuwa irin waɗannan game da mutane da sauran abubuwa, da an ci gaba yadda ba a zato. Da yawancin abubuwa sun tafi yadda ake son su, da ba haka ba. Kukan kurciya ma jawabi ne. Rayuwa a bar misali. Wata rana Ali bin Abi Talib ya tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa wacce sunna zai bi ya zama cikakken mutum. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi masa bayanai game da nasa ɗabi'un, ya ce sanin Ubangiji shine jari na, hujja ita ce tushen imanina, soyayya ita ce ginshiƙina, tunanin Allah shine abokina, dagewa ita ce dukiyata, tausayi shine abokin zamana, ilimi shine makamina, haƙuri shine madogarata, wadatar zuci ita ce ganimata, ƙwazo shine gwanintata, imani shine ƙarfina, gaskiya ita ce cetona, ladabi shine cikata mutum, fafutuka ita ce ɗabi'ata, ibadata ita ce farin cikina. Rayuwa abin misali, mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan muhimmin babu ya zama wajabtacce a wannan littafi namu, domin ku kulle darussanmu sun tattara ne a cikin waɗannan ɗabi'u na shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk gaba ɗayansa a cikin tunaninsa ya saƙa su, sannan suka zama halayensa. Ba shakka ba mu da abin bege irin kasancewa cikin kyakkyawar halayya irin tasa. Koyi da shi ya zama wajibi a kanmu duka. Zai amfani ƙwarai idan ne ƙoƙarin yin takaitaccen bayanin kowace ɗabi'a cikin ɗabi'un nan 15 domin fito da hikimarta a cikin azanci irin nawa, da yadda za ta iya taimaka duk mai son inganta rayuwarsa da rayuwarta. Na farko, sanin Ubangiji shine jari na. Hakika duk wanda ya san Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya samu tabbataccen jari, amma fa ba sanin shanu ba. Ga yawancin mu sanin Allah yana da ma'anoni daban. Yadda wasu suka fahimci Allah suke kuma zancensa, ba haka wasu suka fahimta ba. Amma a gaskiya Allah subhanahu wata'ala ya shige duk yadda aka fahimce shi, sai dai kuma tilas mu yi ƙoƙari irin namu mu san shi ta yadda ya kamata. Sunayen Allah subhanahu wata'ala guda 99 nan da muka sani, wato asma'ul husna, ba sunaye kaɗai ba ne, ba kuma alamu ne kaɗai ba, kulliyar ikonni da halaye ne na Allah subhanahu wata'ala. Da zurfin tunaninmu ba za mu iya ƙure waɗannan laƙabai na Allah subhanahu wata'ala ba, domin sun ƙunshe komai a cikinsu. Nazarinsu cikin natsuwa da saninsu ko fahimtarsu cikin hikima, tare da yadda suka danganci juna, da yadda suke da iko akan komai wanda ya danganci sunansu, su ne suka tattaro suka ba da ma'anar sanin Ubangiji yadda yake, ba yadda muke zatonsa ba. Waɗannan sunaye ba shakka suna da muhimmanci a tare da mu, tunaninmu da yadda za mu tafiyar da rayuwarmu a koda yaushe. Su ne kuma suke gudanar da komai a sararin samaniya da kuma lahira ita kanta. Da su kuma komai yake tabbata ta hanyar amfani da su ta hanyoyin da ya koyar da su. A gare su mala'iku suke cika kowane umarni na Ubangiji. Wannan wani babban ilimi ne mai zurfin gaske, wanda masu ɗimbin ilimi ne kaɗai za su iya yin bayani yadda za a gane. Abin ya shige wannan ɗan littafi, sai a yi bincike a hankali. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce zan ajiye khalifa a ƙasa duniya ard a Baƙara aya ta 30, lalle ne mu fahimci abin da khalifa take nufi a cikin ma'anarta mafi azanci da dacewa. Ba za mu iya fassara khalifa tamkar magaji ko mai jiran gado kamar yadda wasu mutane suke wa kansu ko ake musu laƙabi saboda siyasa ko addini ko sarauta ba. Hauka ma ba zai yarda da irin wannan khalifanci game da Allah subhanahu wata'ala ba, ballantana kuma hankali. Tunani mai zurfi game da Allah subhanahu wata'ala shine zai iya nuna mana ma'anar da ta dace. Lalle ne mu fahimci khalifancin Allah subhanahu wata'ala dangane da mutum ta hanyar baiwoyin da Allah ya ba mutum daga sunayensa a wannan duniya. Misali, ya ɗauki almalik, sarki, ko jaki ne ya zama sarkin mutane, to sai kwarjininsa da ikonsa sun canja ta yadda zai fi ƙarfin duk mutanen da suke a ƙarƙashin sarautarsa, har sai sa inda Allah ya yaye rigar khalifancin sarautar daga gare shi, sannan zai da jakinsa. Da farko dai Allah subhanahu wata'ala ya ce shi ne mai mulki ko mai sarauta, alwali. A cikin sunayen nan na Allah subhanahu wata'ala wanda suka shafi mulki akwai mai iko, Alƙadir, akan komai da komai a duk faɗin wannan mulki nasa. Saboda haka duk lokacin da ya zaɓo mutum, komai rashin kwarjininsa ko yawan ƙasƙancin asalinsa ko gazawa galihunsa, ya ba shi mulki, to nan take zai yafa masa alkyabbar halifancin ya kuma tarfa masa kaɗan daga wannan iko akan komai a faɗin mulkin mutum. Nan take sai wannan mutum ya zama abin tsoro a idanun jama'a, har da waɗanda suka raina shi ko suka raine shi kafin ya samu wannan mulki. Dalilin mai sauƙi ne, yanzu shine halifa Allah subhanahu wata'ala a mulkin birnin, an shine sarkin birnin ko gwamna, kuma mai iko a cikin faɗin mulkin nasa. Kuma haka zai tafi da ƙasaitarsa har sai ya zubar da ita ta hanyar kauce ƙa'idojin Allah na mulkin, kamar dai irin su mai adalci daga al'adal, ko mai tausayi daga arrauf, ko mai alfarmar kyauta daga alkarim, da dai sauransu in an duba sosai. Saboda haka shi wannan halifanci yana ɗauke da irin waɗannan nauyi tare da shi, kamar yadda muka gani a cikin waɗannan sunaye nasa. Akwai kuma ɗabi'u waɗanda suka danganci kowane matsayi da ya sa ɗan adam a kai. Misali, da Allah subhanahu wata'ala ya ce shi ne mai mulki akan komai, sai kuma ya ce shi mai adalci ne, shi mai jin tausayi ne, shi mai gaskiya ne, da dai sauran irin waɗannan halaye da suka danganci mulki da shugabanci. Saboda haka yana buƙatar da halifofinsa a mulki su kasance masu waɗannan halaye, ba azzalumai ba, ba marasa tausayi ba, ba maƙaryata ko macuta ba. Idan ba su ɗauki waɗannan ɗabi'un nasa a fannin mulki ba, to sun zubar da halifancin, sun ci amanarsa, kuma ko ba daɗe ko ba jima sai sun tarar da wulaƙancinsa a tare da su. Ba a cin amana Allah a zauna lafiya. A komai ka duba, ko kuɗi ko ilimi ko menene, za ka tarar masu waɗannan baiwa halifofi ne kawai a waɗannan fannoni da Allah subhanahu wata'ala ya ba su baiwar. Kuma a cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala akwai nauyin da ya wajaba a kawunansu in sun kasance masu lura da haka. Idan ku suka kauce, to cikin lokaci Allah zai ɗauki halifancinsa ya kuma cire alkyabbar wannan halifanci da gare su. Nan da nan sai kaga wulaƙanci ya fara isan musu, amma mutane ba san dalili ba. Idan masu kuɗi ne sai su fara tsiyacewa, idan masu ilimi ne sai kaga ilimin baya amfana su, sai ma dulmiyar da su. Idan malamai ne sai mutane su fara kauce musu. Idan masu sarauta ne sai kaga ba mulkin, ana gudun su ko ma jifan su. Haka dai kowa da abin da ya dace da shi na tonan asiri daga Allah subhanahu wataala. Nunin ya tuɓe shi daga wannan halifancin, ko da ya bashi da mukamin saboda wasu dalilan da. To ma sauraron mu anan za mu sa aya cikin wannan fili. Mun karanto muku waɗannan nasihohi daga cikin littafin nan Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Da fatan wanda ya saurara zai yi wa mawallafin addu'a.